Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar sadaka, babi na 16. Ai ga shi nan, abin da gata ya ja mata ta kashe 'yar mutane. Cikin firgici Abba ya ce, "Iye Hajiya, kin ko san abin da kike faɗa? Kisa fa kika ce." A hasale Mama ta ce, "I, abin da ka ji shi nake faɗa. Don haka yanzu ka dawo gida mu san halin da yarinyar take ciki." Tana gama faɗa ta katse kiran tana zagaye falon. Zuwa yanzu ita kanta Yasmin hankalinta ya fara tashi. Amma idan ta tuna ta rabu da damuwarta sai ta ji hankalinta ya kwanta. Babu abin da ke ɗaga mata hankali illa kukan Mama da ta zauna kan kujera tana yi, tana salati tare da neman ɗauki gurin Allah. A hankali Yasmin ta matso kusa da Mama tana cewa, "Please Mama, ki daina zub da hawayenki a kan wannan banzar. Hawayenki ya daina zuba a kan 'yar sadaka mara gata." Tas tas Mama ta ɗauke Yasmin da mari tana nuna ta da yatsa. "Yasmin, kar ki bari bakina ya faɗi mummunar kalma a kanki. Ku da kuke da kuɗinki ku kuka ba kanku? To wallahi ki sani idan har wannan yarinyar ta mutu ba zan bari ki zauna a gida kina jin daɗi ba. Wallahi ke ma sai an ɗaure ki, shashasha kawai. Ba ni wayarki." Hannun Yasmin na rawa ta ba Mama wayar. Cilla mata wayar Mama tai tana cewa, "Ubanki ne zai buɗe min da za ki bani ita a haka? Wallahi kika yi wasa ke ma sai na lakaɗa miki dukan mutuwa. Kin ga sai a yi biyu." Hannun Yasmin na rawa ta ɗauki wayar ta cire password ta miƙa wa Mama. Lambar Mashkur Mama ta duba ta danna kira. Mashkur da ke kwance jikin Dadi yana kuka ya ji wayarsa na ringing. Kasa ɗauka ya yi sai Dadi ne ya amsa kiran. "Assalamu alaikum." Dadi ya amsa yana son sanin wace ce, don ba suna ya gani a jiki ba. Bakin Mama na rawa ta ce, "Ni ce mahaifiyar Yasmin, don Allah a wanne asibiti kuke?" Sai da Dadi ya runtse ido kafin ya ce, "Muna Standard Hospital. Don Allah ya mai jikin?" Mama ta tambaya cike da kunya. "Zuwa yanzu ba mu san halin da take ciki ba. Ɗazu dai har sun fito da ita sai kuma aka koma ciki suka ƙara duba lafiyarta." Wani irin daɗi Mama ta ji don har ga Allah idan Najila ta rasu ba ta san inda za ta sa kanta ba. Ba ta saurari Yasmin ko Abba ba ta ɗauko mayafi ta fita, da saurin gaske har tana haɗawa da gudu. Yau Mama da kanta ta yi driving saboda tsabar sauri da yacce zuciyarta ke a zalzala. Mama na fita Abba ya sanyo motarsa gidan, yana tuƙi cikin kwanciyar hankali. Guri mai kyau ya samu ya yi fakin, nan da nan ma'aikatan gidan suka zube suna kwasar gaisuwa. Sai dai yau uban gidan nasu bai iya amsa su ba saboda saurin da yake ya shiga ciki ya ga 'yar lelensa. Cikin sauri ya buɗe ƙofar falon. Bakinsa da sallama ya shiga ciki yana 'yan kalle-kalle. Gefe ɗaya daga cikin kujerun ya hango Yasmin zaune ta haɗa kai da ƙafa tana kuka a hankali. Da sauri Abba ya ƙarasa inda take yana tambaya, "Ke 'yar lele, wa ya taɓa min ke? Zo nan ki gaya min, ko don kin daki waccan 'yar masu yawon jejin kike kuka?" Girgiza kai Yasmin ta yi tana faɗawa jikin Abba tare da sakin matsanancin kuka, wanda ita kanta bata san ko na menene ba. Hankalin Abba ba ƙaramin tashi ya yi ba. Nan ya shiga jera mata tambayoyi sai dai Yasmin ta gagara amsa ko da guda ɗaya ne. Tashi Abba ya yi ya buɗe firij, ruwa mai sanyi ya ɗauko tare da kwaf ya zuba ruwan a ciki. Da kansa ya shiga bata yana shafa kanta. Yasmin bata wani sha da yawa ba ta janye fuskarta tana turo baki. "Yaya dai 'yar lele, ki gaya min, ko dai wani ya taɓa min ke ne?" Cike da shagwaɓa Yasmin ta ce, "Ba Mama ba ne har da cewa za ta dake ni, kuma shi ma Mashkur ture ni ya riƙa yi yana min tsawa." "Kin ga abin da nake gaya miki ko 'yar lele? Amma duk da haka kin nace kin ce sai shi za ki aura, bayan yana nuna bambanci tsakaninki da 'yar sadaka." Cike da sangarta da shagwaɓa Yasmin ta ce, Ni fa ina son shi, kuma na san da ya aure ni zai haƙura da ita." "To ai shi kenan, ita kuma Mama ki bar ni da ita. Tana ma ina? Ban ji ɗuriyarta ba tun da na shigo." "Abba, na ji ta kira Mashkur daga nan ta fita. Ina ga asibiti ta je duba wannan shegiyar." Jinjina kai Abba yayi yana cewa, "Kin ga tashi ki je ki yi wannan ki cire wannan kayan da suka ɓaci da jini, ko baki gani ba?" Sai yanzu Yasmin ta ga jinin da ke jikinta. Cike da ƙyanƙyami ta tashi tana tafiya kamar ba ta son taka ƙasa ta shiga ɗakinta. Toilet ta shiga ta cire kayan jikinta ta haɗa ruwa mai ɗumi ta faɗa cikin bahon wankan tana ninƙaya a ciki. Ta jima tana wanke jikinta kafin ta fito. Bayan ta shafe jikinta da mai da turare masu ƙamshi ta buɗe wardrobe. Doguwar riga ta ɗauka na material green colour mai tsarin orange. Bayan ta gama shiryawa ta ɗauko waya ta hau kan gado ta fara karantawa daga cikin littattafan Maman Sultan. A hankali Mama take tuƙi gabanta na tsananta faɗuwa.
A haka har ta kai asibiti. Tana zuwa ta kira Mashkur, Dadi ya sake ɗauka. "Na ƙaraso," abin da Mama ta ce cikin sanyin murya da kunya. Nan Dadi ya yi mata kwatancen inda suke. Ba ta wani sha wahala ba ta isa inda suke. Tana kallon Mashkur da ke kwance a cinyar Dadi. Har yanzu bai daina kuka ba, sai dai zuwa yanzu ya rage kukan. Sai ajiyar zuciya yake saukewa a-kai-a-kai. Kasa magana Mama ta yi, ta nemi gefensa ta tsaya tare da rungume hannunta a ƙirji tana addu'a. Har wurin ƙarfe 4 na yamma likitoci ba su fito ba. Ganin haka ya sa Dadi ɗaukar waya ya kira Momi yana sanar da ita. Momi na ɗaki zaune kan gado yayin da Latifa ke zaune kan kafet. Tana shirya kayanta cikin akwati don gobe da sassafe jirginsu zai tashi. Momi ta ji wayarta na ringing. "Momi, Dadi ne, don Allah idan kin ɗauka ki ba shi haƙuri ki gaya masa gobe da safe zan tafi. Na san idan ya dawo ya gan ni Allah faɗa zai yi min." "Ke ni da Allah ba ni waya kada ya tsinke." Momi na ɗaga wayar Dadi ya ce, "Hajiya, ba zan samu dawowa da wuri ba." "Ok, amma lafiya ka ce haka kai da kake dawowa da wuri?" Nan Dadi ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa wa Momi. Ai bai ƙarasa zancen ba Momi ta tuntsire da dariya tare da tafa hannu tana cewa, "Kai amma Yasmin ta burge ni. To ku me kuke a asibiti tunda an ce ta rasu? Ai shi kenan, ka ga ni ma na yadda ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda." Ran Dadi a mugun ɓace ya daka wa Momi tsawa, wanda ta sa Mashkur firgita ya tashi zaune. Kafin ya tambaya Dadi abin da ke faruwa suka ga Dakta ya fito yana goge gumin fuskarsa. Tsaki Dadi ya ja tare da katse kiran suka bi bayan Dakta. Yana shiga ofis Dadi ya bi bayan su Mama da Mashkur suka tsaya a tsaye suna sauraron abin da Dakta ke faɗa wa Dadi. Mashkur na jin Dakta ya ce Najila na buƙatar jini ya saki murmushi tare da yin sujjada a ƙasa yana gode wa Allah. Bai jira fitowar Dadi ba ya dawo ɗakin da aka kwantar da Najila. Ya faki idon likitoci ya faɗa da saurin gaske. Yana shiga ya tafi bakin gadon da sauri, fuskar shi ɗauke da murmushi. Kallon yacce take barci ya shiga yi yana murmushi. A hankali ya kai hannunsa kan lallausan gashinta ya shiga shafawa, a hankali a hankali tare da lumshe idonsa. Wani irin yanayi mai wuyar misaltuwa ya ziyarci zuciyarsa, tare da farin ciki na ratsa shi ta ko'ina a jikinsa. Cike da shauƙin ƙaunarta ya kai bakinsa ya kissing lips ɗinta yana cewa, "Raguwa daga ɗan taɓa ki sai langaɓe wa mutane kamar wacce ta mutu." Sai kuma ya yi murmushi yana shafa lips ɗinta. Yana cikin haka ya ji an tura ƙofar. Da sauri ya janye hannunsa a kanta yana kallon ƙofar. Dadi ne sai Mama suka shigo ɗakin. Sallamar su ya amsa tare da tashi tsaye ya tura Mama kujerar. Mama bata iya zama ba ta tako har zuwa bakin gadon tana kallon yadda Najila ke jan numfashi a hankali. Girgiza kai Mama ta yi, ganin ƙanƙantar Najila. Amma duk da haka Yasmin ta iya zage ƙwanjinta a kan 'yar ƙaramar yarinyar. Addu'a Mama ta shiga tofa wa Najila, bayan ta gama ta juyo tana kallon Mashkur. Mama ta buɗe baki tana cewa, "Don Allah ku yi haƙuri da abin da ya faru. Yaro ne yanzu ka haife shi ba ka haifi halinsa ba." "Babu komai," cewar Dadi yana murmushi. "Sai dai mu gode wa Allah tun da ga shi yarinya da sauran kwananta a gaba." "Haka ne. Sai dai duk da haka ina mai ba ku haƙuri, musamman ma kai Mashkur, sabida kai aka yi mawa. Kuma ni zan ja mata kunne, na tabbata hakan ba zai ƙara faruwa ba." A ciki-ciki Mashkur ya amsa yana kallon gefe don tun da suka shigo bai ɗaga kai ya kalli kowa ba. "Idan akwai abin da ake buƙata sai a faɗa min. Ina so zan je gida na dawo, in ya so sai na kwana a gurinta, ba sai kun faɗa wa iyayen yarinyar ba." "Ba komai, ni ma Najila 'yata ce, zan yi duk abin da ya dace." Ɗan risinawa Mama ta yi tana yi wa Dadi godiya tare da cewa, "Ni zan wuce. Tea na taho da shi, idan ta farka sai a ba ta." Da sauri Mashkur ya ce, "A'a, ki bar shi kawai Mama, haka ma mun gode, ba sai kin dawo ba." Jikin Mama a sanyaye ta ce, "Kana ganin ba matsala Mashkur?" Kai tsaye Mashkur ya ce, "Eh, babu." Sallama Mama ta yi musu ta fita a ɗakin jikinta duk a sanyaye. Duba da yadda Mashkur yake amsa ta kamar ba ya so. Ta so a ce ya bar ta ta zauna da Najila don tana ganin za ta fi kowa ba ta kulawa. Tana fita Dadi ya hau kan Mashkur da faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Shi dai Mashkur bai iya cewa komai ba, banda baƙin ciki babu abin da ke cin ransa. "Kai ma kana son zama mara kunya kenan. Ko ka manta 'yarta kake son aure, amma tana magana kana sa baki? Ko kai za ka zaɓi yacce za a kula da Najila?" A hankali Mashkur ya girgiza kai yana kallon Dadi.
Sai da Dadi ya gama kafin Mashkur ya buɗe baki a hankali ya ce, "Dadi, ni ban ƙi Mama ta zauna da Najila ba, sai dai Dadi abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Ina tsoro kar cikin dare Yasmin ta ƙara zuwa inda Najila take ta illata min ita." "Gafara can ka rufe min baki, sokon banza kawai. Ina da rana tsaka ita Yasmin ɗin ta yi mata haka, kuma a gabanka ba ka iya tsinana komai ba sai aikin kuka. Ka kira ni ka gaya min kuna asibiti ba ka iya ba sai Dr. Jamil ne ya gaya min ya gan ka a nan, kafin na baro ofis na zo." Turo baki Mashkur ya yi kamar ƙaramin yaro ya ce, "To Dadi, yaya zan yi da ita? Na yi na yi ta ɗaga ta ta ƙi." "Kuma ka ce mata ka zauna da ita a nan bayan ba ka san yacce za ka yi da ita ba? Idan ta sake kawo mata hari fa?" Dadi ya tambaya. Sosa kai Mashkur ya yi yana cewa, "Hakan ba ma za ta sake faruwa ba insha Allah." "To Allah ya sa, yanzu sai mu je a gwada jininka da nawa, don likita ya ce da yiwuwar a ƙara mata jini don ta zub da jini sosai." "To," Mashkur ya ce yana mai tausaya wa Najila, tare da yunƙurin ɗaukar mataki a kan Yasmin. Fita Dadi ya yi Mashkur ya ƙi tafiya yana sosa kai. "Ka tsaya nan kana kallo na ko ba za ka ba da jinin ba ne?" Dadi ya tambaya cikin faɗa. "Dadi, dama na ga ba kowa ne a ɗakin shi ya sa nake ga ka fara zuwa sai ni ma na je." Murmushi Dadi ya yi ya fita, yana fita Mashkur ya dawo kusa da Najila, yana kallon yacce ta yi rama cikin wuni ɗaya. Bayan Dadi ya dawo Mashkur ya je aka gwada jininsa. An yi sa'a ya yi daidai da nata, nan aka ɗiba ya dawo ɗakin. Kallon Mashkur Dadi ya yi yana cewa, "Mashkur, ni zan wuce anjima. Ka ga yanzu ƙarfe 10 ya yi ga shi har yanzu ba ta tashi ba." "Eh Dadi, ba komai, ni zan kwana a nan." "Anya Mashkur za ka iya? Da ka bari na turo Latifa sai ta kwana a nan, tunda ba ta riga ta tafi ba." Da sauri Mashkur ya ce, "Dadi, ni zan zauna ba matsala." Duk yadda Dadi ya yi da Mashkur a kan ya bari mace ta zo ta kwana da Najila ƙiyawa ya yi. Haka Dadi ya tafi da niyyar gobe da safe zai dawo. Bayan Dadi ya fita, Mashkur ya shiga toilet ya ɗauro alwala. Sallah ya raka'a biyu ya roƙi Allah abubuwa da dama, ciki har da samun lafiyar Najila tare da shiryuwar Yasmin. Ƙarfe 12 ya gama komai ya dawo kan gadon ya janye bargon da aka lulluɓe Najila da shi. A hankali ya shiga bargon ya kwanta kan gadon, tare da janyo ta jikin shi yana shafa bayanta. Duk da gadon ya yi musu kaɗan amma haka bai sa shi ya haƙura da kwanciya ba, sai ma ƙara rungume ta yake a jikinsa. A haka barci ya soma ɗaukarsa. Wayarsa ce ta fara ringing ya kai hannu ya ɗauka yana lumshe ido. Sunan da ya gani ne na yawo ya sa shi buɗe ido da sauri yana cewa, "Wannan yarinyar kuwa tana da hankali?" Ya faɗa yana maida wayar silent, tare da gyara kwanciyarsa yana maida Najila jikinsa. Tsaki Yasmin ta yi tana ƙara juyi kan lafiyayyen gadonta tana cewa, "Shi kuma wannan a ina ya ajiye wayar ya kuma san lokacin yin maganar mu ya yi?" Yasmin ta faɗa tana ƙara kiran lambar. Wannan kiran ma bai amsa ba. Haka ta yi ta kira tana tunanin abin da ya hana Mashkur amsa kiranta, don ita har ga Allah ta ma manta abin da ya faru. Don ko da Mama ta dawo ba ta bi ta kan kowa ba ta faɗa ɗakinta ta kulle. Tana tunanin yacce za ta saita Yasmin. Ƙarfe 1:30 na dare Najila ta fara buɗe ido a hankali. Tana jin wani azababben zafi na ratsa duk wata ƙofa ta jikinta. Kasa buɗe ido ta yi sai ma rintsa idon ta yi sosai tana salati a hankali. Can cikin barci Mashkur ya ji yadda Najila ke fidda numfashi da sauri da sauri, saɓanin da, da take fidda numfashi a hankali. Buɗe idonsa ya yi ya sauke a kanta yana kallon yacce take motsa ɗan ƙaramin bakinta, tana addu'a. Sai dai har zuwa yanzu ta kasa buɗe su balle ta san inda take. Sunanta Mashkur ya shiga kira yana shafa hannunta. Ganin ta ƙi buɗe ido ya janyo ta jikinsa a hankali ya manne ta da ƙirjinsa, tare da zagaye duka hannuwansa a bayanta. A hankali ya shiga buɗe mata ido yana so dole sai ta buɗe idon. Kasa buɗewa Najila ta yi sabida yacce kanta ya mata nauyi. Banda zugi da raɗaɗi babu abin da take ji. Ganin ta ƙi buɗewa kuma ya san ta farka sabida lokacin da dakta ya ce za ta tashi har ya wuce, ya sa shi gane idanuwanta biyu. Shegantaka ya sa ta ƙin buɗewa. Janye hannunsa ya yi yana tunanin abin da zai yi mata wanda zai sa ta buɗe ido, don shi ya matsu ya ga ta buɗe ido sun yi magana. Hakan ne kaɗai zai ba shi damar kwantar da hankalinsa. A hankali ya janyo ta jikinsa, ya zuba wa idanuwanta kallo yana cewa, "Ke Najila amarya, buɗe idon ko ba ki tashi ba ne?" Ƙin buɗewa Najila ta yi tana mai jin haushinsa tare da turo masa ɗan ƙaramin bakinta. To masu saurare, Bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.